What's up, curious guys? Wai shin me yasa muke biyan kuɗi mu rayu a ƙasan da aka haife mu a ciki?
I was born without my permission.
A'a, ka yi tunani da kyau. Kai fa ba a tambayi shawararka lokacin da za a haife ka ba. Baka ce ka yarda cewa za ka iya ɗaukan ɗawainiyan kanka ba, amma ci, sha, sutura, wurin zama da dai sauransu duka sai ka biya. Wai shin ma waye muke biya ne? Na san dai wanda ya bamu wannan abun kyauta bai ce mu biya shi ba. Kai, yanzu fa ya kasance iskan da kake shaka ne kaɗai baka biya. Wai shin ya aka yi ƙasa ya zama mallakan mutum? Wa ya bashi ya mallaka da har zai sayar maka? A'a, ba wai ina nufin kai yanzu da ka siya ba. Asali wanda ya sayar maka, asali farko ɗin shi wa ya bashi, ya aka yi ya zama nashi? Yanzu ka duba ruwa, ruwa ya kasance kashi 71 a cikin 100 ne a duniyar mu gaba ɗaya, wanda ya ninka inda ake zaune, wato biosphere, kusan sau uku. Haka fa yana nuna maka cewa shi ruwa ba zai taɓa ƙarewa ba, amma ruwa ma sai ka siya. Sannan shi karan kanshi ruwan yana ƙara samar da kanshi da kanshi ne, ma'ana evaporation da kuma transpiration ne kawai suke ƙara zuwa sama su ƙara gyara gajimare su ƙara sauka da ruwa. Amma fa kuma an ce sai ka biya. Wanda hakan ne ya saka mutane da yawa suna mutuwa da ƙishi da yunwa da dai sauransu. Kuma fa an samar da fasahar desalination, wanda hakan ne yake ba da dama ruwan da suke kogi a iya sarrafa su su zama ruwan da za a iya sha. Kuma yanzu a haka akwai fasahan, amma kuma ba a son a yi aiki da shi. Wanda ni ina ganin hakan ya kasance saboda idan mutum shi yake ɗaukan nauyin kanshi da kanshi ba, to babu yanda za a yi a juya shi. Amma idan ya kasance komai sai ka siya, to sai an juya ka. Wannan scarcity da kake gani fa, ma'ana ƙarancin abubuwa da kake gani fa, duk ƙarya ne. Ana da abincin da za a iya ci ya ishi mutum, ruwan da za a iya sha ya ishi mutum, makwanci, wurin zama, komai ana da shi da yawa enough a duniyar nan, ba za mu iya taɓa gamawa ba ma. To amma fa wasu mutanen da kuma wasu daga cikin gwamnati ba su son haka ya kasance saboda kar a samu sauƙin rayuwa, saboda haka zai saka su rasa powers. Wanda hakan ne sa suka ƙirƙiro struggle, suka ƙirƙiro shan wahala, saboda dai ka ga cewa komai fa sai ka sha wahala kafin ka same shi. Ba wai kawai kana biyan kuɗi saboda ka rayu ba ne, kana biyan kuɗi ka zauna a kejin ka ne ma. Bar wasa, nemi ilimi yallaɓai.